Bismillahir Rahmanir Rahim. Akwai Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na 20, zango na biyu. Kamar yadda aka saba ma, yau ma dai mun taho da ainihin wato sabon darasi. Darasinmu na yau gashi kamar haka. Darasinmu na yau zai mana bayani game da ainihin wato kalmar aina, wanda a turance ake ce mata where, da Hausa kuma ka ce ina. Ga misalanta a cikin jumla kamar haka. Aina Muhammad? Where is Muhammad? Ina Muhammadu? Huwa fil hammami. He is in the bathroom. Yana bayin wanka. Ga misali na gaba. Aina Fatimatu? Where is Fatima? Ina Fatima? Hiya fil matbakhi. She is in the kitchen. Tana cikin kitchen, ko kuma mu ce tana cikin madafa. Ga misali na gaba. Where aina tabibu? Where is the doctor? Huwa fil mustashfa. He is in the hospital. Yana cikin asibiti. To kun ga yadda ake amfani da su da ma'anarta da kuma take zuwa cikin jumla. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga zuwa mu na WhatsApp, a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.